Mu, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Dandalin Matasa. Shirin Dandalin Matasa shiri ne da kan zo muku, wato da ke gayyato muku matasa daga sassa daban-daban na faɗin ƙasan, wanda mukan tattauna akan abubuwan da suka shafi kasuwanci, siyasa, zamantakewa, ilimi da sauransu. Shirin da kan zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Tare da ni Amina Adamu. To a yau dai shirin namu za mu tattauna akan maudu'i mai taken tasirin shafukan sada zumunta a rayuwar matasa. Dalilin haka ne muka gayyato wata babbar baƙuwa domin tattaunawa akan wannan maudu'i. Amma kafin in gabatar da baƙo, kuma kafin mu shige cikin shirin, za mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci, wanda idan mun dawo zan gabatar da baƙon, sannan kuma za mu shige cikin shirin kai tsaye. Ku dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci, kuma a daidai wannan lokaci za mu shige cikin shirin kai tsaye. To kamar yadda na faɗa, babbar baƙuwar tamu wadda muka gayyata a cikin shirin namu a yau ita ce Khadija Muhammad Iya, wadda ta kasance ɗaliba ce a matakin ƙarshe na karatun jami'a. Malama Khadija, barkanki da shigowa cikin shirin.
Barkanmu.
Da fatan kin iso lafiya.
Alhamdulillah.
To madalla. Kamar yadda kika ji na yi bayani, za mu tattauna akan maudu'i mai taken tasirin shafukan sada zumunta a rayuwar matasa. Waɗanda wayannan shafukan sada zumunta dai sun ƙunshi irin su TikTok, Facebook, Instagram, Snapchat da dai sauransu. Amma kamun mu yi nisa, da farko dai kina ganin akwai wani tasiri da shi waɗannan shafukan sada zumunta suke da shi a rayuwar matasa?
Tasiri?
Kamar suna da wani tasiri a rayuwar matasa?
Gaskiya dai zan iya cewa akwai tasiri, babu kuma. Saboda wani zubin zaki gani shi wannan abubuwan sada zumuntan nan, zaki gani wani lokaci dai zaki gani suna passing information. Wasu kuma zaki gani ba ma abu mai kyau suke yi suke amfani da shi ba. Kamar su TikTok ɗin nan, zaki gani wai wani sabon trend ya zo, kamar kwanakin nan ga ana Anti Shakira da Shakiti ɗin nan.
irin Abubuwan da ake
Zaki ta ganin abubuwa daban-daban ma, har zaki ga ma suna cewa wa'annan ba su da iyaye ne, ba su da yan uwa ne suke irin wannan abu. A wani ɓangaren kuma zaki gani wasu suna passing information kamar yadda na faɗa.
Kamar suna yada.
Yes, wasu ma zaki gani ma har su wa'azi ma suna amfani da shi suna yi. So shi
Haka ne. To ina fahimce ki dai, wato yana da tasiri, amma akwai tasiri mai kyau da mara kyau a rayuwar matasa.
mara kyau
To bari mu fara duba tasiri mai kyau dai kafin mu zo kan gurɓataccen tasiri. Idan muka duba tasiri masu kyau wanda su wa'annan shafukan sada zumunta suke da shi akan matasa, so da yawa zan ga irin musamman a irin shafuka kamar su Instagram hakan nan da TikTok, za ki ga yawanci akan yi, mutane sukan ɗan yi amfani da shi su yi kamar irin tallan abubuwan da suke sayarwa hakan nan.
Suke saidawa,
Wasu suna sana'a da shi, wasu suna yin tallan abubuwan su. Ya kika kalli wa'annan abu?
To gaskiya dai wa'annan dai kam babu laifi, saboda kin gani kina gina kanki ne. Kin ga yanzu za kamar na mace za ta iya uke ta yi aure, mijinta zai ce, "Kai, a'a, ban so kina aiki, ko sana'a ne ki fara." Za ki gani tana zaune a gida, Customers ba za su zo mata tana zaune a cikin gida ba. Kuma mata da yawa da na sani a TikTok da su Instagram ɗin nan, zaki gani ba wai suna ma nuna fuskansu ba ne, da vlogging suke yi, suke tallan kayan su, kin gani? So abubuwan da yawa zaki gani dai ana tallace-tallace, ana sai da wannan, ana sai da wannan, like a lot dai. Ba za su fito su nuna kansu ko suna tallan kansu ba, amma dai suna ƙoƙarin
abubuwan da suke sayarwa kawai za su ringa tura hotunan kawai ana gani.
Komai. Eh, in ma za su yi bayani, kawai muryarsu za a naji. Kin san aka ce ma a Musulunci ba a san ana jin muryar na mace ko ta ina, kamar irin ana ji namiji yana ji, saboda babu kyau. Amma kin gani, saboda wannan yanzu haka duniyan ya zama, gara kai ma ka tashi ka nemi abin da za ka yi. Gwara dai a ji muryan akan ana ganin ka, kin gani? So abin da zan ce kenan a wannan gefen.
A baya ga su ɓangaren su sai da abubuwa, tallace-tallace da sauransu, ba kya ganin akwai wasu kuma abubuwan da ake yi wanda ake amfanuwa da shi, matasa suke amfanuwa da shi idan ta zo ɓangaren shafukan sada zumunta? Kamar ni sai in ga kamar irin masu zuwa suna yada labarai hakan nan, kamar yadda wasu maimakon su zo su zauna, kisan yanzu matasa sun ɓaci da zama wai irin su kalli TV, sai dai iyayenmu. Wasu da yawa ma a gidanmu zaki ga irin za a kunna TV, za a kunna channel irin wai a kalli irin labarai hakan nan, sai ki ga yara su duk sun tashi sun yi gaba, kowa yana daddana wayan shi da sauransu. To baki ganin su wayannan shafukan sada zumuntan su matasa suna amfana da shi wajen ganin cewa sun yada su labarai din, maimakon a je ana zama ana kallo a TV, su kuma suna amfanuwa da shi wajen yadawa a shi shafukan sada zumunta? Ya kike kallon wannan lamarin?
Gaskiya wannan kan yana da amfani sosai, saboda a gani na ma wani lokacin ma kafin su reporters su yi gathering din duka labarun da komai da yake faruwa, za ki gani wa'annan 'yan su TikTok ɗin, 'yan social media, su sun riga da sun samu nasu, saboda kin san nasu babu wani tacewa sosai wurin yi, kawai da sun samu za su fafaɗa ne, sai kuma su yi mana uploading. Gaskiya dai wannan yana da mahimmanci sosai a matasanmu. Amma a wani gefen kuma za ki gani ake cewa false rumors. Za ki gani za a zo ana a kaza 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 ne ya faru, kaza kaza.
Labarai mara inganci.
Kuma ya zama rumors, ba daidai ba ne. Exactly, amma dai wannan ma yana da muhimmanci sosai.
Okay. So baya ga wa'annan ɓangaren, kamar da farko da muka yi magana akan tallace-tallace, kin ga kin taɓo mana ɓangaren irin inda maza suke barin matansu su yi tallace-tallace ta wannan shafukan sada zumuntan ba tare da sun nuna fuskansu ko jikinsu ba. Amma ni ina ganin duk da hakan wasu sai ki ga irin wasu mazan suna nuna ba su son kawai kwata-kwata ma ya zama to cewa kina shafukan sada zumunta, saboda wani ba za ki dora hotonki ba ko kuma ki saka muryanki ba. Amma kuma mazaje da yawa za ki ga daga dai sun lura cewa a'a, yanayin wannan kasuwanci da ake dai mace ce take yin kasuwanci, za ki ga su ringa binki DM suna damun ki da sauransu, duk da ba tare da sun ganki ba. Hakan ma yakan sa wasu maza su ce a'a, su ba su son matan su irin su ringa yin shafukan sada zumunta da sauransu. Ya kika kalli wannan? Ya kamata suna da wannan rights ɗin, ko kuma in ce wannan daman su ce a'a, su a gaskiya matansu ba za su yi shafukan sada zumunta ba, ko kuma kina ganin ya kamata a ce su ringa ɗaga kafa ta wannan ɓangaren, tunda dai matan ba sa ɗora hotunan su ko kuma saka muryansu?
To, wannan ne magana da yawa. So da kin gani, mata, idan kin san mutuncin kanki, you know your worth, ba za ki zo, okay, ke kina sana'anki, ba ki posting jikinki ba, a maganin fuskanki ba, a san ko ke kina da kyau ba ko ba ki da kyau, muryanki kawai aka ji. Kin san wasu mazan yan iska ne dai, ku yi haƙuri, wasu dai sai a hankali za su bi na mace DM su ta mata magana. Amma ke in kin san me kike yi, kin san me kike yi a media din, ba za ki ma kula su ba. You only deal with business, kin gani? And kuma mazaje waɗanda suke cewa a'a, su ko muryar nan ma ba su son na mace ta matansu a jin su, balle a social media da sauransu, waye mutu waye tashi. A gani na, idan ni ne namiji ya zo zai aure ni ya kawo mun wannan, na yi makaranta, na yi na gama, na yi serving, in zo in ce zan yi aiki ka hana ni, ok, to mu ce na yarda, ba zan yi aikin ba. To sana'a ka bar ni, sana'an ma ka ce ba za ka bari ba. To ban ni in yi na midiyan nan mana, shi ma ka ce za ka hana ni. My sister, ki gudu, saboda ban ga amfanin shi ba. Ka ajiye ni a gida, bana taimakan kaina, sai dai in jira in ce ba ni, ba ni, ba ni. Ai ba zai yi ba.
Kuma ba na wani sa'in ana gajiya da
Ana ga dole a gajiya, saboda ko ke ce kike badawa zaki gaji, kin gane? Kuma ba wannan ba, maza suna da wulakanci wani lokaci. So idan ke kina na mace, koya ne, ki tashi ki tsaya. Ko baki samu aikin nan da kike na gwamnati ko wani abu ba, ki samu wani sana'an ki da zaki samu dai kina yi. Ko da yake kamar yadda na ce, customers ba za su zo miki kina zaune a gida ba.
Sosai. Dole ba lalle ne ba.
Ke ne
zaki cewa ba kya fita ma, ba lalle bane ba mutane da suke kusa su san cewa fa eh, kina sai da abu kaza.
Exactly, sosai. Wani a media ne za a gani, in Allah kuma ya taimaka zaki gani zai tafi viral. Bari in ba da example da Hajiya FMK. Kin ga dai ita ana ganin ta, amma ita matan nan ba waye ma zai tashi ya san yana tana da aure, tana da yara, sana'anta take yi, ana ganin ta, an san ita waye ne. Ko a titi yanzu tana wucewa, okay, ka ganta, haka ce, "A ga Hajiya FMK," saboda ana ganin fuskanta. Amma yanda ta fito ta tsayar da kanta, ta san me take yi.
Ba ta yin wasu shirme-shirme
Exactly, ita she just stand on her business, kin gane? Ba wanda zai zo ya ce wai zai zo DM ɗinta yana zuwa mata da wani magana ba ta ma da wannan lokacin. Like, I can say she's a role model to me idan dai a ɓangaren business ne, kin gane? So idan dai namiji zai zo ya ce, "A'a, a'a, ba za ki ba, ba za ki ba," ki gudu. Ku kuma mazaje, ku bar matan ku su nema taro sisi. Na san kuna gajiya da badawa.
Don dai zai taimaka, haka ne sosai. To kuma baya ga ɓangaren mata din, tunda kin ga idan ya zamanto cewa mace tana kama kanta, ta san me take yi, ta san abin da ya kawo ta wannan shafukan sada zumuntan, kuma tana yin abubuwan da za su taimake ta ne, tana amfani da shi yadda zai taimake ta, ba wai za ta ringa zuwa tana shirme-shirme ba. Su ɓangaren maza fa, kina ganin su ma maza ya kamata dole ne za su ringa kamewa, su ma suna yin abin da ya kamata? Saboda su da yawa wasu mazan zaki ga suna amfani da shafukan sada zumunta nan su ma suna shirme, ba wai suna natsuwa ba ne ba. Sannan kuma ta wani ɓangaren wasu mazan suna yin abin da ya dace. Kamar idan muka duba, akwai wannan bawan Allah da ake ce ma Dr. Apple. Sosai ina kallon kalan su abubuwan da yake dorawa a shafukan sada zumunta, musamman abin da ya shafi TikTok. Haka nan ina yawan ganin shi a TikTok. Zaki ga ba ma ɓangaren waya kaɗai ba, banda abin da ya shafi wato tallatar da waya, yakan ilmantar da mutane akan abin da ya shafi waya ma. So da yawa wasu abubuwa, ko da nake using wannan iPhone ɗin, wannan kamfanin iPhone na waya ɗin, ban san wasu abubuwa ba da zan iya amfani da su wajen yin amfani da wayana ba, amma kuma ta kallon wa'annan irin bidiyoyin da yake dorawa hakan nan na koyi abubuwa da yawa. Sannan yakan irin zauna ya bama samari shawara. To ya kike kallo dai a dunkule abin da ya shafi maza a ɓangaren shi shafukan sada zumunta, me da me maza ya kamata su ringa yi?
Kin gani, wannan social media din ma ni, kin gani, yana da amfani, kuma a wani gefen bai da amfani. Saboda zaki gani me wasu mazan zaki gani wai su za su zo suna rawa a TikTok. Ko da yake wasu suna cewa sana'ansu, that's what they feed on. Amma dai namiji mai hankali, ka san me kake yi, zaka zo ka tsai da tripod, ka saka wayanka, wai kai kana rawa saboda kana bin trend, wai kai ka zama famous. It's not bad ka zama famous a sanka, amma dai like mutuncin kanka. Ni yanzu ba zan bana ma son like, okay, eh, gashi dai ga miji na dai, eh, wanda zan aura. Like for example, a ce, eh, ah, he's a social person, an san shi, all this kind of thing. Ba na so like komai naka ya zama a sirrance, it should be private. Ba komai ba ne sai an san ka. Kamar da kika ba da misali da Dr. Apu, kin ga dai sana'ar shi yake, yana da shago, yana sai da wayoyi, kuma kamar da kika faɗa, yana ma ilmantar da mu akan wasu abubuwa akan wayoyin. Don ko ni ma wani lokaci idan na zo kan bidiyon shi ina ganin abubuwan nan, zan ɗauka waya na in bi steps ɗin da ya faɗa in yi. Kin gane? Kin ga wannan shi ba laifi, alhamdulillah, neman yake yi, kuma ba wai wani hauka yake yi ba. Kin gane? So wannan dai mazan ma su zo suna wai TikTok, a'a, sai dai inda amfani gaskiya.
Maimakon wasu mazan su zo irin ki gan sun tuɓe daga su sai gajeren wando kawai, su zo su yi ta nuna ma jama'a jikinsu.
Abun kunya. Abun kunya.
Suna yin abu kamar mata, wasu har rausaya suke kamar mata, abin takaici. To idan muka duba, mun duba abubuwan da ya kamata a ce maza suna yi da mata, ko in ce matasa ma dai gaba ɗaya suna yi a ɓangaren shafukan sada zumunta, tasirin ɓangaren shafukan sada zumunta a rayuwarsu matasa. Idan muka duba ɓangaren wato gurɓataccen ɓangare na shi wannan tasirin shafukan sada zumunta a rayuwar matasa, me zaki iya cewa? Duba da zaki ga so da yawa wasu sunayensu ya lalace, ba ma ki gansu da ido ba fa, amma sunayensu kawai ya lalace a shafukan sada zumunta saboda wasu gurɓataccen abubuwa da suke yi a shafukan sada zumunta. Ke a ganinki, laifin su waɗannan mutanen ne da suke zuwa suka samu dama suke amfani da shafukan sada zumunta suke yin shirme, ko kuma shi laifin shafin sada zumuntan ne ma da aka kirkiro shi yasa mutane suke waɗannan shirme a shafukan sada zumunta?
Ba zan ce dai ba shafukan sada zumunta ne yake da laifi ba. Kai mutum, kai ne kake da laifi. An kawo mana abu don mu yi amfani da shi ta hanya mai kyau, amma sai ki gani suna misusing ɗin shi. Kamar yadda muka ba da misali na sana'a da kuma wurin ba da labarai da sauransu. Ni a ganina shine ma amfanin shafukan sada zumunta.
Na asali.
Ban ga wani amfani wai zaki tashi ko zaka tashi ka ce wai kai yau ko ke yau zaki sa wani ɗangalallen abu, wani maybe ma boobs ɗinki yana nunawa, wani kai kuma ga kanan ba na mace ba, ba namiji ba ma, ba a ma gane kanka wai saboda kana son a san ka. Saboda most of them zaki gani ba wai kawai suna yi bane suna son a san su. Haba, za ka iya yin abu da yawa kamar Hajiya FMK. Me take yi? Sana'anta take yi, nema take yi, kuma an santa ko ta ina.
Sosai.
Kwanan nan ta buɗe wani brand a Wuse. Dr. Apu shi ma sana'an shi yake yi, kuma an san shi. Bari ma in ce apart of from ma business, ana yin su kamar ga Abis Fulani, me aikin da yake a TikTok?
Eh, ba tallan wani abu yake ba.
Ba talla ba, kawai labari.
labarai ne Kawai.
Kai, ni idan ma ba za ku iya labarin nan ba, za ku iya sana'an nan ba, if you want to be famous, ko ƙarya ne ka je ka ta zubawa. Eh, ka dai san mutuncin ka, ko ƙarya ne ka je kana ta yi. A'a, to wallahi zaki kamar
Ba kya ganin ƙaryar zai taɓa mutuncin su?
A'a, ƙaryan nan dai inda ka ta zuba surutu.
Ko kuma gara a zuwa ran gaba da irin tatsuniya hakan nan.
Yawwa, maybe kana kawo irin comedy, kin ga ehen, ko ɓangaren comedy shi ma kin san
Masu yin barkwanci.
Akwai wasu comedy din da zaki gani shi wannan yana da hankali, wasu kuma zaki ga bai da hankali. To wannan shi ma da sauƙi, amma wasu ke baki ga trend ɗin Anti Shakiti ba kuma sunan shi, wasu ba kaya fi sabilillah, wai su suna son a san su.
Abubuwan da ke
Me amfanin da Allah? Ko fim ka je ka yi da sauƙi, fim ɗin ma ko da yake komai ma in kana yi akwai mai kyau, akwai mara kyau. So abin da sai a hankali.
Abin da mutum ya kamata irin ya kama mutuncin kanshi a duk inda zai shiga, ya san abin da ya je, ya san ma'anan abin da zai yi.
Sosai.
Sannan kuma za ka iya amfani da abu mai ma'ana domin a san ka, ba lallai sai ka yi shirme ba. Saboda ni ina ganin yawancin yanda mutane suke neman a san su ya tafi wani gaban da ya kasance cewa yanzu mutane shirme kawai suka sa a gaba. Gani suke fa sai fa sun yi shirmen nan ne fa za a san su.
za a San su sosai.
Kowa yana so ya zamanto cewa kowa ya san shi, ya zama shi wani ne. Ba sa duba ta ɓangaren da ya kamata a san ka, ɓangare ne mai kyau ko ɓangare mara kyau. Har ya sa mutane zaki ga wasu kawai da gangan sai su tuɓe su yada hotunan jikinsu tsirara a shafukan sada zumunta duk dan kawai a san su. Kuma in aka ga abu haka, abu da ya kasance abu mara kyau ne, zaki ga ana saurin yada shi a shafukan sada zumunta.
san su. Shaiɗan ma ai yana aikin shi.
Yau shaidan ba yana aikin shi. Kamar yadda kika ce, zaki ga an yi saurin yada shi inda zai zamanto cewa kowa ya gani, sai ka ga an san ka.
Kin san kuma yanzu Abu yanzu mutane su ma mugaye ne.
Instead of suna gyara maka inda kake son shigan nan da bai da kyau, za su taya ka, su tura ka. Kuma akwai wasu, wani yaro haka da nake ganin shi a TikTok, ba musulmi ba ne, amma yana da saloon, saloon fa na mata, ba ma na maza ba. In kin gan shi zaki ce na mace. To duka workers ɗin shi maza ne, amma duka halin su ɗaya. Kin gani? A comments na gani ake cewa, "We love what you are doing, keep it up.
A'a.
We are proud of you, keep it up." Kin gani, mutane ma in dai kana son ka lallace za su taya ka. Kin gane?
Sosai.
So wannan abun ma kan ma ka fara, that's just the thing. Kana farawa, shedan na tunzura ka, mutane da kake gani suke son ka, zaka ga kamar maybe suna son ka ne, amma su a'a, kai ba kana son ka lallace ba, je ka, za mu taya ka, we give you encouragement da za ka lallace nan.
Za su ringa ƙara maka wuta, za su ringa ƙara ma fetur kai a wuta.
Kai kawai kai kuma kanka yana ƙato, ka zata a you are doing something great.
ja gaba, ma Sosai. So kuma idan kika dubi baya ga son a san kowa irin yana son a san shi, hakan ya sa mutane suke yin abubuwa mara kyau a shafukan sada zumunta. Baya ga hakan, ba kya ganin su matasan suna ɓata gabansu ne? Ina nufin suna ɓata wato abin da Turawa suke ce ma future ɗinsu a shafukan sada zumunta. Don wani zaki ga so da yawa, wasu zaki ga suna yin wasu abubuwan, ana musu magana ana cewa kila abubuwan da kuke yi ba kyau da sauransu hakan nan, amma sai su ringa cewa, "A'a, ai yanzu ne, na dan wani lokaci ne, bari mu ci zamanin mu, nan gaba za mu daina." Akwai abin da mutane suke cewa shafukan sada zumunta baya mantuwa. Da Turanci zaki ji suna cewa "Media doesn't forget." Zaki ga abin da kai tun da dadewa can baya, bayan wani lokaci idan aka samu wani abu makamancin shi sai a ɗago shi. Ba kya tunanin su matasa suna ɓata rayuwarsu na gaba da wa'annan shafukan sada zumunta?
Sosai yana batawa, saboda zaki gani kamar yadda kika ce wai bari mu ci zamaninmu. Kana cin zamanin ka yana ɓacewa, ko ka zaka iya ka tuba ka canza, amma yanda kika faɗa ɗin, abin da ka yi a baya za a ɗigo maka a kawo shi. Amma maybe Allah zai sa abin ya zo maka da sauƙi. Ki gani.
Idan ka tuba kenan.
Ka tuba. Sosai yana faruwa haka. Amma kin gani kuma abin ma like ba dai wai ina zagin wasu me zan ce religion din ba, ba zagin su nake ba.
wasu Addini.
Amma kin ga kamar mu musulmai, haba, ya kamata a ce ko namijin ma ya kamata a ce ka zo kana wannan haukan a TikTok?
A'a.
Bai kamata ba.
Namiji dai mai kamala bai kamata a ce ana ganin shi ma yana wani TikTok video ba.
Bai kamata ba. Balle ma a ce ke na mace ki zo kina wannan abin, bai kamata ba. Ni kaina ina da TikTok page. Kisan templates ɗin nan da ake yi ana posting kawai just your videos, normal your videos, ka ɗan yi video ka haɗa templates ka yi posting. To ko shi idan na yi, sai baba na ya mun magana a gida. Balle in zo in tsaya wai ina rawa ko kuma na sa wani stupid clothes da kin gane irin abu.
Wani kaya da gaba ɗaya ba mutunci a cikin kayan nan, ba a ganin ka
To ko wannan posting ɗin nan kawai na fuska na ma babanmu ya gani sai ya mun magana, talk more of in yi wannan abun. Amma yanzu zaki gani ma duniyan ma, astagfirullah, ya lallace. Zaki ga ya musulma sunanta wai Fatima, sai ki ganta da attach, ki ganta da dan wani crop, ki ganta da wani wando. Wai ita ina wando me ake ce mas guntayen skirt ɗin nan, na manta sunan shi.
Mini skirt.
Za ki ga an saka shi. Za ki ga fa sunanta wai Fatima ko Amina ko Aisha, amma wallahi za ki gani. Yauwa, barin baki example.
A kamun ki ba da wannan misalin, bari mu dan tafi dan hutun takaitaccen lokaci.
Shi
Idan muka dawo sai mu ɗora. To masu kallon mu, a shirin Dandalin Matasa kenan da ke zuwa muka yi tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, akan maudu'in tasirin shafukan sada zumunta a rayuwar matasa. Kuna ji da yadda muke tattaunawa da Malama Khadija akan wannan maudu'i. To a daidai wannan lokaci za mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci, wanda idan mun dawo shirin zai ɗora. Kar ku yi nisa daga ma akwatunan talabijin ɗinku, ku dakace mu.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. Da fatan ba ku gusa daga gaban akwatunan talabijin ɗinku ba, don a daidai wannan lokaci za mu ɗaura daga inda muka tsaya. To Malama Khadija, barkanmu da dawowa.
Barkanmu da dawowa.
Kamun mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci, kina ƙoƙarin ki bamu misali akan irin wa'annan shigan banzan da ake yi wa a hau shafukan sada zumunta ana ɗora bidiyo. Wani misali ke so ki bamu kamun?
To, kin san a TikTok akwai wasu couples ake ce musu Miss Royal da Royal. Kin gane su? Ita Miss Royal ɗin da sunanta Khadija, kuma ina ga kamar musulma ce, ko ba musulma ba ne, maybe da ke san wasu ana ba su sunan musulmai ko kuma suna da dangi da musulmai.
Da Musulmai.
Ita yarinyar nan zaki gani saurayinta, ban san ko musulmi ba ne dai. Amma dai ita idan ban taɓa ganin ta da wani irin kaya ba in ba a baya ba.
Sosai.
Kuma suna content ɗinsu, suna komai, kuma ban taɓa, ban san dai ko akwai ba ko sun taɓa yi, amma dai ban taɓa ganin wani bidiyon su da wai na rashin hankali ko na abba. Suna videos irin na masoya haka, ba wai irin mara kyau ba ko kuma wani abu da bai da kyan gani. Suna yi irin kaman na ba da dariya, wani kuma irin zaki gani is educating to couples haka, kin gane? Kuma wurin dressing ɗinta, wallahi na ce miki Khadija, ban taɓa gani ta da wani irin kaya ba in ba a baya ba. Kuma har kamar yadda na yi dressing ɗin nan, haka Khadija take dressing.
Za ta saka a bayanta, ta yafa mayafinta.
Ta yafa mayafinta, su yi video da saurayinta Royal. Shi dai ban san ko musulmi bane ko kafiri bane, amma dai saurayinta ne. Amma kin gani wasu, kina yar musulma, babanki ma ke dan malimami.
Wallahi.
Ke ki zo wai ga rayuwar da kike son ki samu kanki, kina shiga na wanda ko wasu kafiran ma, kin san wasu kafiran ma akwai masu rufe kansu, akwai masu wannan dressing mai kyau.
Ai asali ma gaba ɗaya ba addinin da ya nuna cewa ma mace ko namiji, kai ko ma waye ne ya zo kawai ya buɗe jikin shi ma kawai anyhow anyhow.
Aka ce private parts, private, it's meant to be private.
Kawai ana gani. Ya kamata a ce ana rufe shi.
Ana rufe shi.
Amma ina.
Yanzu ya zama a abin bati ne. Ni dai trend ɗin Anti Shakira nan ya buga min kai, inda zan iya kunna muku in nuna muku yanzu kuma sai kun buɗe baki, saboda abin da matasa suke yi, sai dai a ce Allah ya shirya.
To wannan dai ya zamanto cewa tasiri ne mara kyau da shi wannan shafukan sada zumuntan suke sawa a rayuwar matasa, ko in ce su matasan suke amfani da wannan shafukan sada zumuntan suke ɓata kansu, suke ɓata gobensu.
Suke amfani da shi, ɓata shi.
To wannan kenan. To idan muka duba a bayan ga ƙalubale da kuma su wa'annan tasiri mai kyau da mara kyau da a shafukan sada zumunta suke da shi a rayuwar matasa, mu je ga ta ya za a yi a shawo kan matsalolin da ya kasance cewa su matasan tarbiyyarsu yana gurɓacewa dalilin wa'annan shafukan sada zumunta. Menene ke ganin ya kamata a ce an yi domin kau da wa'annan abubuwa marasa kyau a shafukan sada zumunta, don a tsaftace shi, ya zamanto cewa wannan tasirin da shafukan sada zumunta suke da shi a rayuwar matasa ya zamanto cewa tasiri ne mai kyau, kamar like positive tasiri ne?
Wannan fa babban magana ne. Saboda ni dai ban sanya za a yi a ce okay, to an gyara wa'annan wanda suke abu, sai dai maybe ko za a rurrufe shafukan sada zumunta, saboda duk abin da kai in magana kai, wasu yana shiga ta nan, wasu sai dai wasu in Allah ya so shirya su, in suka ji za su shiryu, kin gani? Amma dai wai a ce wai haka nan kawai ka zo maybe kana magana ko wani abu, sai dai in akwai wani hukuncin a ce a'a, yanzu idan fa kana yin kaza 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 a shafukan sada zumunta, za a kama ka a kulle ka ko na abu. A Kano ma suna an sha kama mutanen nan.
Irin su 'yan Hisba ba suna kama mutane Idan suka yi bidiyon batsa.
Suna su. Idan suka Idan suka fito, ba nan inda suka tsaya nan za su ci gaba. In ji wani yaro matashi, wani mai shafa powder yanzu a TikTok, ya ce na ƙara tantiranci, to ƙara tantiranci.
Wani ɗan ƙaramin yaro haka za ka gan shi yana baɗe fuskan shi da wani farin powder.
da powder, wai shi yana Ma mutane bidiyo. Kamar yadda ya ce ya ƙara tantiranci, to ƙara tantiranci suke, kamar ma ba a ma kama su ba. Idan an kama su nan, za su zo su yi bidiyo su ba da haƙuri kamar sun yi hankali. Ana sake su, Inda suka tsaya nan za su ci gaba. Jidan Allah, astagfirullah, Murja, ki haƙuri, ke ce dai zan yi magana akan ki. Yanzu Murja, ban san dai ko ita zan ce gabanta da bayanta Bahaushe ba ne, saboda ba wani santa na sani sosai ba, a social media na santa. Amma dai a gani na, girman Kano, yanzu 'yan Kano ma sun ma fi wasu wuraren ma like yin irin abubuwan nan. Yanzu Murja ma, in kina ganin videos ɗinta, kanta a buɗe, crop top take sawa, ta saka wando daidai nan, ta saka shorts. Apart from that ma, har rawa tana yi.
A to, ai rawa ta daɗe ma tana yi.
Like wai ma okay, tunda tana sa kayan, me na rawan? To tunda kin gama nuna mana kanki, ki calming down, sai kin mana rawan. Amma duk komai ita Murja, zan ce ban san ko da hankalinta ba ne ko ba ta da. Mutane dai suka ce ba hankalinta ɗaya ba, saboda abin nan da take yi, yarinya Bahaushiya, girman Kano. Har lokacin ma kwanakin baya aka ce wai shigan Kano an hana ta. Ta ji ta koma Lagos, nan ne ta ƙara tantin tan dala gyara mun.
Tantiran cewa.
Ta ƙara tantiran cewa. Kafin nan kwanan nan kuma na ji wai ta dawo Kano. To yanzu da Allah, me amfani a cikin wannan abin? Mutum shi wai ba zai so ya yi tunani ya so ma kanshi abu mai kyau ba? Zan ce kowa yana son abu mai kyau ma kanshi. Kin ga su a gefen su suna gani kamar wannan abu mai kyau achievement kenan a gurin su. Amma idan zaka zauna ka yi tunani, mutum mai hankali, ka san abin da kake yi, kina nan na mace, kina son ki daga level ɗinki, ki san what ɗinki, zaki zo kina abin nan? Haba Murja, ko wurin aiki, astagfirullah, aiki wurin masu hankali ta je tana neman aiki, da abin nan da take ba za a bata ba.
Sosai.
Inda a ce fim ne, za a ce acting ne. Ki san wannan ma za a iya cewa a kawai a social media take, amma saboda su ma, saboda mutuncin organization ɗinsu, ba za su so su ɗauka irin waɗannan abubuwan ba. So me amfani?
Sosai.
So ni solution ɗin ma ni ban ga irin wani misalin da zan ba da a ce gashi matasa su ɗauka ba, so da kowa yanzu yana yin abin da yake ran shi. Kin gane? Abin da zai iya shiryar da su shine Allah.
Da addu'a.
Da addu'a, that's the only thing. Da kuma maybe in an rufe shafukan, that's the only thing. In babu, ba abin da zai iya canza su.
Amma ba kya ganin idan an rufe shafukan za a cuci su masu amfani da shi su wato gyara su su yi kasuwanci, su gyara kasuwancinsu, su yi tallan su hajansu, da kuma ba da su shawarwari, ko kuma irin masu zuwa suna tallata abin hannu kamar sana'o'i, sannan kuma da kuma masu wayar da kan jama'a da sauransu? In san haka karatu ma yanzu akwai wani karatun da ake yi online da sauransu haka ne. So ba kya ganin rufewa din zai bata wannan ɓangaren? Ni ina ganin maimakon rufewa din, ya kamata a ce an tsara wani abu a cikin shafukan sada zumunta, manhajojin shafukan sada zumunta. Duk da dai akwai su, amma ba sosai ba ne, ba a kowane lokaci yake aiki ba. Kwanan nan nakan ga wasu mutane sai su fito su yi magana cewa an rufe a shafin su na sada zumunta saboda wani abu da suka yi, ko kila sun yi wani kalma na batsa wanda ya yi tsauri sosai da ya kamata a ce an tsawatar, sai a rufe musu shafin su, ko kuma idan mutane suka ringa ba da korafi a kansu, wanda wasu ke ce ma report, ko ana ta reporting account ɗinsu, sai ke ga an rufe. Ba kya ganin a ƙara tsaurara wannan matakin shine zai sa a rage samun wa'annan matsalolin?
To kin gani dai yanzu su masu TikTok, a ganin su abin nan normal thing ne, kin gani? Wai ka zo kana yin abubuwan nan normal ne. Kin san suna da guidelines. Shine maybe in ka faɗa abu da ya wuce guidelines ɗinsu, ko kuma maybe kai posting irin tsarancin jikinka, shine zaki ga ana rurrufewa. To yanzu a tsarancin jikin ma na gani ba a rufewa. So kin gani laifin ba daga gurin mu ba ne, ko kuma like in ce su masu page, masu Eh, su da kansu abin ya zama kaman cin tuwo ne.
Masu shafukan sada zumunta.
Ba su damu ba, su dai ai su samun kuɗin su suke yi. So kin ga duniyar ma ƙara lallacewa yake kullum kullum kullum. Sai dai idan dai za a zauna a ce duk masu apps ɗin nan su zo su zauna a yi magana. To ga shi, ga abin da matasa suke yi, ga abin da suke bai da kyau. Yanzu ya za mu yi? Tunda muna da guidelines, mun sanya muke idan aka yi magana da ya fi guidelines mu ko kuma waɗannan abubuwan da ake mu rufe. Why not mu zauna mu ƙara creating wani guideline, idan kai posting wannan irin abubuwan nan kake hauka a social media amma ba mai amfani ba?
Wato su ƙara tsaurara dokokinsu.
Yawwa, sai su rufe maka account. Kin gani wannan babban abu ne. Ba kowa ba ne zai zauna, saboda zan iya ce miki a cikin kashi 100, zan iya cewa 99% ko kuma in ce 90% ne suke wannan haukan, 10% ne suke abu mai mahimmanci a social media. So kin gani su ma kuɗinsu suke samuwa. So abin ban san ko zai yi ba, ko sun zauna sun yin nan ma, bai wuci maybe mutane biyu ne za su yarda da shawarar su yi ba, sauran kuma ba za su yarda ba. Saboda yanzu na gama har website akwai wanda za ki gani.
Yanar gizo ko?
Yanar gizo inda ake wannan, za ki gani ana sharing tsarancin jikin mutane. Ko bai ki sani ba?
Eh, akwai su sosai.
Akwai su sosai. Har yanzu fim ma ana yi, ake ce ma, me ma zan ce ma, porn. Har
Wato fina-finan batsa dai.
Shi ma duk ana yi. So kin ga yanzu abin ya zama cin tuwo kenan. It's a normal thing. Sai dai idan Allah zai kiyaye, kawai mutane su tuba. In babu, ni ban ma san yadda za a ce a gyara wannan abun ba. Harka ta lallace.
To idan kuma muka duba ɓangaren, wato idan muka dawo gida ɓangaren su iyaye da su a wato manyanmu wanda ya kamata a ce sun tsaya kan ganin cewa ya kamata a ringa tsawatar masu matasa wajen ganin sun daina wa'annan gurɓacewan da suke yi, gurɓata tarbiyyarsu da waye-waye a shafukan sada zumunta. Me za ki iya cewa game da iyaye? Kina ganin akwai wani gudunmuwa da iyaye ya kamata su ba da wajen ganin an rage samun wa'annan matsalolin da ake samu na lalacewar tarbiyya a shafukan sada zumunta?
Akwai shi. Iyaye su ma suna da laifinsu, saboda za ki gani wata yarinya bai wuce shekara 17 ba tana da saurayi. Saurayi yana kawo mata kaza, tana ba mamanta, mamanta kuma tana jin daɗi, tana karɓa. Kin ga tana ba ta ƙarfin gwiwa, ki ci gaba kenan. Daga nan kuma za a zo a fara abin da bai kamata ba. Kin ga kuma mu ne abin nan yake dama. Su wasu addinin abin bai dame su ba, mu ne abin yake dama dama. So kin gani idan za a ce akwai shawarar da za a ba ma iyaye, ko kuka haifi yaro, wani ban san ko me ake ce ma influence?
Wato tasiri.
Tasiri ne yake sa yaro ya gani abu a waje, sai ya zo ki gani wani yaro ma har
Wato tasiri irin yaran waje, abokanai hakan nan.
Yawwa, sai ki gani ya zo maka da wani hali har ki ga wai ni na haife ka, amma ka zo ka fi ƙarfi na, in kai magana sai in yi shiru. Kin gane? So irin abin da yana ɗaure min kai, like ta ya abin da yake faruwa? Na haife ka, ni na tayar da kai har ka kai inda kake, amma ka je ka ɗauko wani hali ko wani abu, ka zo kuma kana nuna mun ina in zama ina jin tsoron ka kaman kai ka haife ni. So wannan abin shi ma ina gani kaman me yake da suna, kaman kaddara ne. Amma iyaye ma a wani lokacin ba zan ce suna da sakaci ba, wasu suna da sakaci, wasu suna iya ƙoƙarin su, amma yaron ne ya zaɓa shiga shiga yanda yake son ya zama. Wani kuma iyayen ne zuba ido su ce, a ba na son in sawata ma yaro na, ba na son in mishi magana kai ya yi fushi. A haka yaro zai je ya lallace, na kawo maka halin da baka sani ba. To abin kawai iyaye su ƙara lura, su ƙara sa ido ga yaransu, duk abin da yaron ka yake. Kuma kin gane wani abu, zaki gani iyaye, zaki gani komai sun yi masifa, komai sun yi masifa. Ko me yaro zai yi sai suna mai ihu. Sai ki ga wani lokaci yaro ma ya zo ga wani abu yana son ya gaya ma iyayen shi, amma sai ya ji tsoro. Irin shi ne sai ki ga ki je ki gani ya je ya yi kuma abu ba mai kyau ba. So abin shine like ka zamo aboki Ko kuma abokiya ga yaron da ka haifa, ka jawo shi kusa da kai, yanda komai ma koma meye ne ma ka zauna kuna hira, ku zama kamar abokanai, ya zama abin da ma zai iya hira da abokanan shi, ya zama kamar kuna na san ba komai ba ne zan tashi ina hira da mamana ba, amma ya zama So da yawa abubuwa dai, saboda ki san me yaron ki yake yi, ki san me yake ciki.
Abokanan shi ya iya gaya ma. So da yawa.
Idan ba mai kyau ba ne, idan Allah ya so yaron mai ji ne, ko da yake ma tunda dai ya zo yana miki kiran, insha Allah yaro mai ji ne. So abin da kenan ya kamata kenan iyaye suna yi, ba wai ma faɗa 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 shine gyara yaro ba. Wani faɗan ƙara tunzura yaro ya je ya yi wani abu, ya gani kai kamar ba a san shi, an takura mishi, irin abubuwan na wani ma ki gani ma ya daina ma kwana a gida.
Wani su dai Su ringa jawo 'ya'ya a jiki, su san matsalansu.
Su san matsalansu.
Domin su gyara. To ina ga anan za mu kawo ƙarshen shirin saboda hali na lokaci, an ce laifin daɗi ƙarewa.
Karewa.
To duka-duka a nan za mu naɗe taburman shirin da Malama Khadija da ta yi mana wato bayani, kuma muka tattauna da ita akan wato a shi wannan maudu'i namu na yau. To amma kamun mu tafi, a gurguje cikin kalma biyu ko uku, wani shawara zaki ba mu matasa gaba ɗaya?
Matasa, ni ma matashiya ce. Ku kama kanku, ku san me kuke yi, ku yi tunani, ku duba wasu waɗanda suke abubuwa mai kyau, ku ɗauka daga cikin abin da suke, ko ma ku gada ku gani ko zai
Ya taimake su.
ya taimake ku ko ba zai taimake ku ba. Shine abin da zan gaya muku.
To mun gode, Malama Khadija. To duka duka anan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau da kuma maudu'in da muka tattauna akan wato tasirin shafukan sada zumunta a rayuwar matasa, kuma da fatan matasa da ke waje da ke kallon wannan shirin za su ɗauki shawara kuma su amfana da shi. To a nan za mu datsa aya, sai kuma wani lokacin Allah ya kai mu. A madadin hukumar gidan talabijin na Kaftan TV Hausa, Malama Khadija wato bakwar tamu ta yau da muka tattauna da ita, sai kuma ni Amina Adamu nake cewa mu haɗu a wani shirin. Ku huta lafiya.